Wato Hajiya, ki ƙyale magana wannan yarinyar. Bai fasan gata muke masa ba. Kuɗi ne ba zan bayar ba.
Yaya, ba haka ya ce ba.
Lala, rufe mun baki. Ana nuna miki hanyar da zaki tsira kina cewa ba haka ba, sai ki dinga kawo koli da baɗi.
Yaya, ya kamata ka san Sabit mutumin kirki ne.
To, dama na taɓa ce da ke Sabitu mutumin banza ne?
Yaya, a yanda kake ƙin amincewa haka nake tunani.
Yaron da ya aka ce ya turo magabatansa ya kasa, shi kika ɗauka kika ba 'yar suka tafi yawo.
Yawo kuma, malam?
To ba yawo bane wannan? Ai yawo ne. Ai aure aka ɗaura musu, ba fa aure aka ɗaura musu. Ai duk saurayi da budurwa in suka fita kawai sun fita sunansa gantali.
Da na gaya miki maganar nan, kada ki sake ki je ki musu magana, amma kika yi kika je gaya musu.
To ba fa wani abu na ce ba, Hafiz. Kawai gaskiya ce na faɗa. Kuma na yi ka ga irin magiyan da na riƙa bashi da haƙurin da na riƙa bashi, sai wani ciccijewa yake yi.
Eh, to amma irin wannan abin da suke faruwa ai sai a ce ni nake zuga ki. Nake sa kina duk irin wannan abubuwan. Wanda kuma kin gani babu ruwana a ciki.
Sai dai shi, ita kan mama bata ɗora maka laifi ba, ta dai ce ban kyauta ba.
Yanzu nan zan kira Hafiz, zan kuma faɗa masa za mu zo domin ki bashi haƙuri.
Haƙuri kuma?
Eh.
Don Allah kar ka yi haka, haƙurin ne kuma za a bashi?
Haƙurin abin da ya faru mana. Ai a wani abin ana barin halar ko don kunya. Saboda haka dole za mu je ki bashi haƙuri.
To ni dai gaskiya ko an bashi haƙuri ina nan akan bakana.
Kuma dai menene, bari in kira shi.